Dan fasa muku kwai yau, ban yi na kawo muku labari jiya ba, amma akwai wani takamaiman labari, akwai wani takamaiman info, akwai wani takamaiman intel da na pick shi jiya. Ku kasance tare da ni har wani karshen wannan video. Zan kawo muku wannan labarin nan saboda akwai wani abin da 'yan America suka yi zagaye da za su aikata ma 'yan Iran. Amma yanzu akan ga tukunnan mu mai da hankali kan abin da kuke gani kan screening kun ga bayan an buga 'yan Iran, an kai musu hari, an ta musu takunkumai kamar 47 years kenan, wato shekara 47 kenan zuwa 8 kenan ana takura musu, an kai musu hari, an yaki daban-daban daban, an kashe mutane ya fi 2 million. Wai yanzu an kuma dawo kan abu guda inda aka soma. Wannan na nuna cewa kamar America bai yi nasara ba, America ya faɗi. Amma me ke cikin wannan sabon mafitan da 'yan America suka ce kamar sun samu, ko ce sabon launin da 'yan America suka ce sun samu, wanda suna tsammanin cewa kamar wannan shi dai fi da su cikin wani mawuyacin halin da suka shiga ciki? Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganar geopolitics ne, kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da namu aje wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan kuma muna roƙon ku da ku like, ku share, ku comment, ku tura ya je nisa saboda sauran yan waye su ma su gani su ci amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai suna na Salman Al-Farisi, bar shi sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin labaran nan sosai. Donald Trump ya ce kamar wai babu wanda a tarihi ya ba America, ya ba 'yan Iran dama su samu dacewa ko su warware dukkanin wani abin da ko gaban da ke tsakanin su da 'yan America kamar shi Donald Trump, amma ba su yi amfani da dukkanin daman da ya ba su ba. Aksari ma sun bata wannan daman nan ne, sannan kuma sun yi fadace-fadace da shi ne, sakamakon shi mutane da yawa sun mutu. Kafin ci gaba da maganar da Donald Trump, ina son kusan kamar maganar da ya faɗi ga karya yake yi. Sannan ya ci gaba da cewa kamar saboda shi dai kawo wani abin da dai ruguza economy su, dai lalata economy su, dai bata economy su, economy su nan ya crash da ba a taba yi ba. Ya ci gaba da cewa kamar a daidai wannan lokaci muna bukatan allies mu duka su tsaya bayan mu, amma baka san kamar baka da allies shi in ka so mu wanga wauta da gangancin da yake son ya yin ga. Donald Trump ya ce kamar yana son ya yi ne wo bayan ya bata military su, ya bata navy su, ya bata air force su, ya bata kamfaninnukan da suke yin kayan yaki, ya bata dukkanin wani abin da suke da shi, ya bata factories da ke cikin Iran, ko ya ruguza komi in ji shi, don shi automatically kamar ka break economy nan kenan in ji shi, ko ya break economy nan. To yanzu abin da yake bukata ne dukkanin wani kasan da zai kasuwanci da 'yan Iran, su ma wannan kasan nan an dibiya musu takunkumai. Dukkanin kasan da suke taimakon Iran, suke smuggle oil, wato suke sai da mai amma ba da sunan su ba, kasan da suke swap lines, kasan da suke cash transfer, wato suna kasuwancin kuɗi ta wasitan wannan kasan nan. Donald Trump ya yi magana hatta ship registration. Kun san jiragen ruwan ga akwai wanda ake kira shadow fleet, na sha muku maganan shi. To wannan shadow fleet ne ya iya zo kama a ce kamar na 'yan Iran ne, to amma sai 'yan Iran su register shi under Somalia ko under Ghana ko under Nigeria. To shi da ya je ya hau kan ruwa ana ganin shi kamar na 'yan Nigeria ne, amma aksari na 'yan Iran. Yanzu mu tambayi kanmu, ka iya kama China wannan, ka iya kama China wannan, ka dibiya takunkumai kan China saboda 'yan China sun kiya suna kasuwanci da 'yan Iran, ko ka dibiya wani sabon takunkumai kuma kan Russia saboda sun kiya suna kasuwanci da 'yan Iran? Shi guda biyun ga ina da yakinin cewa kamar na san ba su tsoron ka, kuma na san su wani kasashe guda biyun ga su sun anshi dukkanin wani abin da Iran ke produce da yake rike da economy su nan, su su sayar musu, saboda dama suna da shadow buyers. Yanzu hakan ga wani takunkumai ne ba dibiya kan Russia ba, amma Russia saboda suna su ma sun zama super power, babu wanda ke son shiga cikin fushin su, don shi ana sayin kayan su amma ta kasa kasa. Yan Russia sun yi su an yi su sayar musu, balle uwa uba ne China. Baka iya ka yi rayuwa cikin duniyar mun ga yau ba da economy China ba. To yan America suna rudan kansu ne. To yanzu mu tambi ma kanmu mamana, yanzu ya an ka kare da wannan yake yaken nan? Bai yi ba kenan ko? Okay, ka faɗi kenan ko? Bar mu san kaman ka faɗi ne saboda ka te ka yi unconditional surrender ne. Abinda ka fara zanawa kenan, unconditional surrender kenan. Yanzu ka faɗi don wanga takunkuman ga da ka iya ka dora kan yan Irana, ai yana ciki, yana daga cikin abin da ka iya kai. Me yasa baka yi amfani da shi ba? Kana kallon kaman za ka iya ka je ka gama da yan Iran ne militarily, da ka ti shi suka shaɗe ka, shi ka komo baya, ka koma suka shaɗe ka, shi ka komo baya, ka koma suka kuma danna maka, da ka ji jiki yanzu ka ce kamar okay, yanzu da ka zo ka yi economic sanctions. A ka faɗi ne, bar mu duniya sun kaman ka faɗi ne, ka sha kayi. Kuma shi Donald Trump da ke wannan zantuttukan nan ya sa America cikin babban rami yanzu hakan ga, wato bashin da ake bin America ya kai $40 trillion. Kun ji, $40 trillion. Da lokacin da Donald Trump ya zo ya kawo kan mulki, lokacin da Joe Biden yake kan mulki, da aka wuce July, shi bashin America ya cross $35 trillion, wato trillion 35. Yanzu Donald Trump ya kai shi 40. Asa yawancin ku da yawa ba ku san maganar da nake faɗin gaba, bari muku shi gwari gwari. Ku kalli girman Najeriya da irin arzikin da ke cikin ƙasar Najeriya da irin mu'amalan arziki ko in ce kuɗi da 'yan Najeriya suke yi da shi. Economy Najeriya yana yawo $300 billion zuwa $400 billion zuwa $500 billion, at most ne $400 billion yanzu hakan ga. Wannan kashi 40 kenan na trillion ɗaya, trillion ɗaya kashi 40 kenan a ciki. Don shi kana bukatan irin Najeriya guda guda uku tukunnan ka samu me trillion 1. To bashin da ake bin America ya kai trillion 40. Don shi ku da kan ku yi calculation, ku yi lissafi ku gani. Saboda shi mu tambayi kanmu, shi wannan wani irin kafa yake sai kai da zai zo yana tatta da kafadu cewa kamar shi dai dibe takunkumai kan 'yan Iran, bayan ka lalata economy, bayan tun lokacin da ake tsoron ka ba kai kai wani abu ba, lokacin da kake control economy duk duniya duka gaba ɗaya ba kai kai komai ba? Saboda dama a wannan takunkuman nan ka dora kan 'yan Iran, sun nemi hanya ne suka wuce. Bari in gwada muku, ya zo kan lokaci 'yan Iran darduma kawai suke sayarwa, wurin kawai suke samun kuɗin su, wurin kawai, saboda an sare komai, an block kuɗin su, an sare komai, an lalata komar. Balle yanzu, yanzu da suke da manyan manyan allies, America su tashi kwana kawai bai yi, abin ya sere musu ya wuce. Saboda ku sani fa, shekarun America tun da aka kafa America yanzu ya samu 250 years, wato shekara 250 kenan. A cikin shekara 2016 shi bashin da ake bin America, wato national debt in America, shi $19 trillion ne, trillion 19. To amma yanzu ya an kai aka tashi, aka tashi, aka tashi tsakanin wannan shekaran nan zuwa yau, wato shekara 10 kenan. Tsakanin shekara 10 America sun kara hannawa? Sun kara 20 kenan, saboda sun kara 21. Amma da aka tambayi Treasury Secretary America Scott Bessent, shine wanda za mu ce kamar finance minister na America kenan, shi yake cewa kamar wai ana son a juya maganan nan ne, suna ƙoƙari, yana nan dai yana kame kame. Almuhim yana kame kame, saboda dukkanin maganganun da ya fari duka babu ɗaya da ke make sense ciki, kuma babu ɗaya da ma da nan ya explain muku kuma ku fahimci, don ni ma ban fahimci ba. Amma an ci gaba da tambayan shi, aka tambaye shi cewa kamar yanzu Donald Trump ya ce kamar dai dibiya wani gagarumin takunkumi kan 'yan Iran da ba su taba gani ba. Eh, wai eh, haka da mu dibiya, kuma na yi press conference ranar Litinin nuna mu duniya ga yanda da mu yi shi. Abinda nake son ki sani ne, ba mu kare da mu yi ba, da mu da allies mu da kowa duka da mu yi wanga abin ganga. Ya zo ya kai wani lokaci 'yan Iran ba su samu abinci su ci, mai ya tashi. To amma ni abin da yake bani haushi ne, in ji shi, shi abin da yake bashi haushi ne, me yasa bai kamata kuɗin mai ya tashi da Donald Trump ya je wanga sanar wanga? Me yasa kuɗin mai bai kamata ya tashi ba? Me yasa kuɗin mai bai kamata ya tashi ba? Strait of Hormuz nan kun kara tabbatar da cewa kamar da ku kulle shi kenan, saboda kun ce da ku dibe sanctions kan 'yan Iran. 'Yan Iran missiles na hannunsu, kuna kallon sun buɗe Strait of Hormuz. Kun kara tabbatar ma duk duniya cewa kamar Strait of Hormuz ne za ku kulle kenan. Yanzu abin ya fara kuma hit America hard saboda wannan zantutukan da Donald Trump ya je faɗin nan. Yanzu wai abin da su ba su gane ba ne, me yasa duk duniya ba abin bayan su? Su ba su gane wannan ba, saboda suna cewa kamar ku ke control pricing, amma yanzu unji su pricing ba shi bayan su. Tun yanzu kenan fa, tun ba ku so takunkumin kenan ba fa, mu je mu mun ga yanzu wanda zai faɗi. Dan dama kun tun faɗuwan farko, yanzu da ku komo ku zo ku yi lamarin takunkumai. Muna nan mun gani. Shi ma yayi wani misali cewa kamar wa a duba Venezuela. Venezuela kun je kun ba da bribe ne. Venezuela bai karye ba, Venezuela bai rushe ba, kun je kun ba da bribe ne. Ibrahim Aziz ya zo ya zana wani abu ya yi very very interesting. Shi yake cewa kamar wa dukkanin take-taken ku, wato da yan America yake nan, dukkanin take-taken ku duka muna kallo, wa dukkanin wani kuskure da za ku yi duka mun yi amfani da shi, dukkanin wani mugun lissafin da za ku yi duka ya zo da mummunan sakamako. Guda ɗaya dai cece ku shine ku tattara ina ku da ina ku, ku bar cikin Middle East nan, duk duniya kowa ya gane cewa kamar Iran shine sabon order da ke cikin Middle East nan, da kana so da baka so wannan haka nan ne. Nan kuma video da kuke kallo kan screen kun ga airport in Israel kenan, suna protest jiya kenan suka aikata wannan protesting ga. To amma da kun kalli wannan ba political protest ba ne, ma'aikatan airport nan ne suke cewa kamar wai su waɗanda suke aiki daga airport nan yayi musu kadan, abin ya kawo musu pressure sosai, suna buƙatar a lalace kamar mutane kamar 400 a kara kansu, wato 400 kenan a kara kansu, sannan su zai su kai ainihin mutane da ya kamata su save mutane. Saboda sun ce kamar wai a rana ɗaya da shiga saman, ana cikin saman ga, a rana ɗaya passengers da suke zuwa su bi ta Ben Gurion Airport nan a rana ɗaya suna kaiwa 100,000, wato 100,000 kenan. Sannan kuma jiragen sama kamar 610, wato 610 kenan suke tashi a rana ɗaya. Suna buƙatar mutane. To wannan dalilin da ya sa kuka kamar suke protesting kenan. Protest kenan fa suke rawa rawa da siya da lalatan ga protest kenan an silan uwaye. To amma bari in faɗi muku wani magana, an ce kamar wai wannan ba politics ba ne, karya ne, ba gaskiya ba ne, politics na ciki. Dalilin da yasa na kawo muku kenan, inda babu politics ciki da ban kawo muku. Dalilin da yasa ne yanzu 'yan Isra'ila ba su samun kuɗin da ya kamata suke samun nan, ba su samun wannan kuɗaɗen nan, 'yan tourist ba su zuwa, kuɗin da suke samu duka ya cut. Sannan kuma wanda suke arewacin Israel sun bar wannan arewacin Israel nan, sun nemi wuri sun je sun san inda dare ya musu, wato cikin south kenan.
Kuma gwamnati ke duban su, diwan suna cikin hotel ne. Wannan kudaden nan yanzu Israel bai da kudin da zai kashe extra. Dalilin da yasa ake so a masa musu su maintain su yi wannan aiki kenan, aikin mutane 400 su kara kan nasu, suka ce kuma ba za su yadda ba. Politics na ciki, ko ya kai politics na ciki. To amma cikin wannan takunkuman nan duka, wani abu 'yan Iran da kansu suka faɗi. Foreign minister Iran sun fito da communique, shi ku gani kan screenin kun ga wanga ta'addanci ne, babban ta'addanci ne, amma ba kan 'yan Iran ake aikata wanga ta'addanci ba, kan mutanen Iran ya aikata wannan ta'addanci. To amma ku sani fa, wato suna faɗi mai America, wannan ba zai bar mu janye kan in dai wurin incin mu ne, to shiri shiri kowa ya mutu, ba za mu yadda ba sam. Sannan kuma kamar yadda bai buya gare ku ba, USS aircraft carrier da ake kiran shi Lincoln nan ya samu matsala a yi saboda ma'aikatan da suke kai sun ce kamar sun juma kan ruwa, kuma gaskiya ne, sun samu 263 days, wato kwanaki 163 suna kan ruwa. Wannan bai dace ba, ba su samun suna magana da iyalinsu da yawa, biyan school fees yaran su ya kai ba su gida, ababa daidaiwa, kuma bai dace ba ma a ce kamar suna kan ruwa ya juma haka nan. To wannan ya kawo mental breakdown. Na kawo muku labarin wannan shekaran jiya. To yanzu an sake su, wayannan su da su koma gida. Wanda kuke gani kan screen kun ga sunan shi Washington, USS aircraft carrier ne, shi kuma dai je cikin Middle East nan, shi Lincoln nan ya koma gida. Gashi nan kuma kowa ana tracking shi. Satellite ya kamo cewa kamar jiragen sama guda guda 60 ke kan wannan aircraft carrier nan. Akwai F-35 fighter jets guda guda 10, akwai FA 18EF shi kuma guda guda 30 zuwa 36, sannan kuma akwai EA 18G, sannan akwai E2D Osprey, sannan kuma akwai MH-60RS helicopters ne su ma. Na ambassador Turkey ya tambayi 'yan America, US later ya tambaye cewa kamar yanzu kana muna maganan cewa kamar 'yan Isra'ila niyan su ne su gayyaci Turkey su shigo cikin yaƙin gaba, ba suna son su yada yaƙin ga har ya kai wurin Turkey ba ne. To yanzu me yasa kuma suka cross red lines nan? Saboda sun kai hari daga Abu Al-Duhur Air Base. Wai wannan harin nan da suka kai nan, shi America suka kai suka ba da martanin cewa kamar wai sun kai wannan harin nan ne saboda 'yan Isra'ila sun samu intel, wato sun samu intel cewa kamar wai 'yan Turkey da su yada zangon su, da su kara buɗe kabarin su cikin kasan Syria. To sai ce Syria cikin garin ku ne, Syria garin ku ne, na ruwan ku ma, na ruwan ku ba kuna yin the same thing ba. Ku an shi Golan Heights, Colombia sun ce kamar sun recognize Golan Heights, kamar Golan Heights na cikin Israel. Kun ji daɗi, kun zo kun tafa musu, kun ce kamar kun gode, kuma ba garin ku ba ne, cikin Syria ne. Banda wannan, kun an shi Druze, kun an shi Suwaida, kuna faman kwararan ku je ku an shi Damascus. Ku kwale ne. Nan ba wannan kawai ba, kawai ka duba cikin Gaza, kamar da na faɗi muku cewa kamar yanzu akan ga cikin Gaza nan ISF nan sun shigo, International Standardization Forces nan sun shigo. To shine mutanen Isra'ila nan suka fara buga ma Netanyahu zafi, saboda da election da sabon wata, da su yi jefa kuri'a sabon wata. To shi Netanyahu ofisin suka fito suka zo suka ce kamar su ba su ba da hanya sojojin wasu kasa su shigo musu gari madadin ISF ba, ba su ba da wannan hanyar nan ba, don shi sun shigo ciki illegal ne, in ji Netanyahu. Kuma ofisin nan sun ci gaba da cewa kamar wai don shi ba za su yadda a yi wani reconstruction of Gaza ba har in shi 'yan Hamas an anshi bindigogin su duka. Kuma sananin sabon munafunci, ku 'yan Isra'ila ga guda guda kuke tura mutane, wato mutanen ku suna shiga cikin Gaza City, ba IDF ba, suna yi kamar su 'yan Hamas ne, suna halbe-halbe. Ranar na kawo muku video sun nan wani ana ina kawo muku video sun nan cikin WhatsApp group na wannan suke cikin WhatsApp group ne sun gane magana da nake faɗin ga, saboda a ce kamar wa'yan ga 'yan Hamas ga har yanzu ba su aje makamin su ba, kuma 'yan Hamas sun ce kamar sun yarda, sun amince, sun aje makamin su. Don shi yanzu menene ne problemin ku nan? Kuma wannan hoto da kuke gani kan screenin kun ga cikin Gaza guda gudan kenan, ababen da suka rikan ga, wato body bags kenan, gawaye aka sa ciki, ba gawaye ba sabbin gawaye bane, tsofaffin gawaye ne guda guda 50. Don shi kun ga kaman body bags nan ma bai da nauyi haka nan. Kun ga irin bama da aka hulga cikin kasan Gaza nan, akwai mutane da wanda suka mutu suna ƙarƙashin gidaje yanzu hakan ga. Yanzu ake faman fidda su kadan kadan. Su wayan ga mutanen ga ba suna da resources ba ne, ba su da wani kayan da za su manya-manyan caterpillars da sauransu da su fidda su. Don shi dan kadan kadan da suke yin nan sun jawo mutane guda guda 50 da su bisa. An ce diwa yara ne, sannan kuma wasu mana nan dangin dungum ne aka kashe kowa yanzu da a bisa. Wannan da kuke gani kan screening kun ga United Nations Relief and Work Agency kenan da ke cikin Jerusalem. Jerusalem nan kuma ta ɓangaren West Bank kenan, wato mutanen Palestine. Shine 'yan Isra'ila suka je suka ƙwace wannan wurin nan, suka ce kamar wasu sun fi da United Nations. Yanzu United Nations da kansu an fi da su cikin Israel, an fi da su cikin West Bank, kuma ba su yi magana, ba su yi komi. Yanzu kana kallon kamar United Nations sun yi su taimaki 'yan Palestine, su da kansu facilities su nan gashi ana ga karawa shi kuke kallon ga. Nan Yaya Sari kuma ya fito ya yi magana. Yaya Sari shine Spokesperson sojojin Ansarullah ya ce kamar sun aika missiles guda guda biyu cikin Saudiya. Na ce kamar ku mutanen ga, me yasa ba ku bar Saudiya su shakata ne? Saudiya ga sun je sun cakalo suliyan dodo ne fa. Yanzu suna jin jiki, sun kasa yadda za su fita cikin yakin ga. Don dama mutanen ga ne kamar suna zaune, kamar zaman sun jiran Saudiya suke yi. Inda Saudiya suka kawo hari guda, babu rana ɗaya da za su tashi da ba su torment Saudiya, ba su takura ma Saudiya. Tun yau kuma sun kai hari biyu Saudiya. Ɗaya sun kai shi daga airport Saudiya ne, sannan ɗaya biyun kuma sun kai shi daga Aramco Oil Facility cikin Najran. Kuma gidan jaridan Al-Misra su suka report wannan. 'Yan America wo sun dibiya sabon takunkumi kuma kan 'yan Hezbollah. 'Yan Hezbollah nan sun kasu biyu ne. Akwai political side, akwai wanda suke siyasa, su an san fusakun su, sannan akwai military side, waɗanda suke bakin yakin nan. To amma ina kallon wanga sanctions sun ga da political Hezbollah ake. Da America sun ce kamar sun dibiya takunkumi kan wasu mutane guda guda 10 da wayannan mutanen nan suke wannan transaction nan, wato su ne kudi ke fita ta duwawunsu, ko su ne sanadiyan da kudi ke fitowa ta Iran, ta Lebanon, ta Turkiyya, ta UAE ya shigo hannun 'yan Hezbollah. Don shi an yanke wannan mutane. Na ce kamar ku mutanen ga ba ku da serious, kuna kallon kamar mutanen ga su sun gama da ku ne, sun tun sha alwashi. Nan kuma tweeting da kuke gani kan screen kun ga defense minister 'yan Isra'ila kenan, sunan shi Katz. Katz wai hanyar da 'yan Turkey ke bin nan da take-taken da 'yan Turkey ke yin nan, wai yana da ban tsoro sosai ba 'yan Turkey guda gudan gano, saboda ba za su so su yadda su amince su zo su yi yaki da 'yan Isra'ila ba, saboda su 'yan Isra'ila sun yi su gama da 'yan Turkey cikin babu wani minti. Wai gwamma gwamma ne Erdogan ya dage ya saya mamburan da yake sayawa akan Turkey, a cikin Turkey, daga parliament, daga cikin campaign siyasa ne ya saya shi zantutukan banzan shi, wai saya kan zantutukan banzan nan no. Amma idan yayi niyan kamar dai ketare wannan yayi wani abu, har in ya cakalo 'yan Isra'ila za su defend kansu, to ya bashi mamaki, ya ga abin da bai taba gani ba. Daga cikin manyan gidajen jaridun 'yan Isra'ila, Hayom Hayom sun report cewa kamar wai saboda take-taken da 'yan Turkey suke ɗauka yanzu hakan ga 'yan Israel sun je sun karanci ainihin Article 5 NATO rules nan, wasu sun gano cewa kamar sun yi su kai ma 'yan Turkey hari, amma ba tare da cewa kamar sun kuma invoke wannan Article 5 nan ba. Article 5 nan shine attack on one is attack on all. Idan ka kai ma ɗaya hari, ka kai ma mu duka hari. Bai shi kasashen NATO nan duka, in dai 'yan Isra'ila sun kai ma 'yan Turkey hari, kenan kasashen NATO ya kamata su kama 'yan Isra'ila hari. Sai suke cewa kamar wai sun yi su kai ma sojojin Turkey hari, amma ba cikin Turkey ba, wajen Turkey. Don shi akwai sojojin Turkey daga cikin Syria, akwai sojojin Turkey daga cikin Northern Cyprus. Sun yi su kai musu hari wannan wurin nan, ba lalle ne shi sun kai musu hari daga cikin kasan Turkey ba, saboda in suka kai hari daga cikin kasan Turkey ne suka invoke wannan Article 5 nan. Kamar yadda na soma program ga, na ce muku kuma akwai wani a magana da dan fadi muku, akwai wani intel da muka pick. Bari mu kawo wanga story ga tukunnan, mu kawo intel dan shi mu kawo karshen wannan program ga. Gidan jaridan da ake kiran su Axios sun report cewa kamar wai 'yan America yanzu hakan ga suna bi da oil kan Strait of Hormuz nan. Strait of Hormuz nan dai guda gudan da 'yan Iran suke farashin mai kasa, saboda kai ya zo ya ka damuwa. Idan farashin mai na sama, yana damun economy America, ya damun economy America, yana damun Donald Trump. Don shi ya kamata su kawo wani abu hakan ga. Yanzu mu shiga ainihin intel da na ce muku na yi muku magana a kai, saboda mun pick wani intel, babban magana ne abinda 'yan America suka yi niyyar su aikata ta baya bayan 'yan Iran. Shugaban IRGC da mu duka muka san shi shine Major General Muhammad Pakpour, shi ma an kashe shi da shekaran ga ya soma LEDC aka kashe shi. Yana daga cikin wa'anda 'yan America suka target suka kashe shi, Major General Muhammad Pakpour. To wannan matsayin nan na kwance ba appoint ba har cikin wannan watan ga, watan August ga. Watan August na kwana 10 aka cire sabo, sunan shi Brigadier General Ahmad Vahidi, sunan shi kenan. To shine 'yan America suka zagaya, suka zagaya, suka bi baya, suka bi ta kan da ake kira Umed Khoshnaw, shine shugaban Erbil, shine shugaban Kurdistan. Shi ya biyo ya zo ya ga Vahidi, ya ce masa kamar 'yan America suna son su baka bribe, suna son su sayi ka, don shi da Allah dukkanin abin da kake bukata duka kai dai fadi, ka fadi abin da kake bukata duka, sun gwada maka abin da da ka yi musu, shi a gama da 'yan Iran. Shi ya ce musu kamar na nan ga nan da ku sai wani nan. To me yi ma duniyan nan ma? To me da ku si nan? Me nake bukata ne ga? Me nake bukata ma? Ku je ku ba mu wuri, ku je ku ba mu wuri. Ya zo tona musu asiri, ya faɗi ma Ayatollah Mojtaba Khamenei. Anan nan ka karshe shi ne na kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi, saboda je nisa sauran waye su ma su gani su ci amfani shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai, sunana Salman Al-Farisi, bar shi sunan wannan shafi HNN. Ma salam.